أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Har yanzu muna cikin wannan littafin mai albarka, Hisnul Muslim, littafin addu'a garkuwar musulmi na babban shehin malami Sheikh Sa'id bin Ali bin Baz Al-Khandani ya rubuta. Har yanzu muna azkar ɗin nan na shida. Addu'an da an Allah ya azurta ka da sabon tufafi za ka sanya, abin da kake cewa shine, za ka ce, Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka khairahu wa khaira ma su'ina lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma su'ina lahu. Abin da kake cewa shine dukkan yabo ya tabbata ga Allah, kai ne ka tufata ne wannan tufa, ina roƙonka alkhairinsa da alkhairin abin da aka yi sa da shi, kuma ina roƙonka sharrinsa da sharrin abin da aka yi sa da shi. Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka khairahu wa khaira ma su'ina lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma su'ina lahu. Na gaba kuma in kaga wani ya sanya sababbin tufafi, azkar na bakwai. In kaga wani ya sanya sababbin tufafi sai ka ce masa tubuli wa tukhlifullahu ta'ala. Tubuli wa tukhlifullahu ta'ala. Azkar na bakwai. Kana abin da kake cewa, ya Allah ya sa ka mayar da ita tsumma. Kana ji? Ya Allah ya mayar maka da ita tsumma. Kuma Allah Maɗaukaki ya mayar maka da wata tufar. Addu'a da kake Allah, abin da kake cewa Allah ya sa wannan tufa, Allah ya sa wannan bawan Allah da kaga ya sa wannan tufa, Allah ya sa ya zamto alkhairi ne sanya shi, kuma Allah ya sa ya kashe shi lafiya, kamar yadda Hausawa suke faɗi, Allah ya sa ka kashe lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.